Ni duk gwagwarmayar da na sha ma a duniya da bala'i da menene, ni akan Shehu Ibrahim na shata.
Na'am.
Ƙwarai kuwa. Aka yi gasan nan ana ganin ni ne sha'iri a garin wanda ya fi kowa haske.
Kowa, eh.
To sai aka zo aka ce a yi waƙa tsakanin haifar annabi zuwa annabta. To sai aka gaya min kamar ran Juma'a za a abin, sai aka gaya min ran Alhamis. Saboda haka ne ƙoƙari na naje da aka yi waƙar, sai na zama ni ne na zo na bakwai, ba fa na ɗaya ba aka maka Allah.
Na'am.
Na bakwai na zo. Sai aka dinga, to ai kun ji ba, dama mun gaya muku wannan Fadar Bege din ba mawaƙin annabi ba ne. Ba mawaƙin annabi ba ne. Saboda haka shi mawaƙin Shehu ne, da waƙar Shehu Ibrahim ce ko ta Halifa Muhammadu Sanusi ko ta Shehu Tijjani, shine zai na ɗaya.
Na'am.
Wallahi ina jin zafin maganan nan, sai na zo gaban hoton Shehu a ɗakina. Na ce, Shehu, in dai ƙaunar da nake maka dan manzon Allah ne. Shehu Ibrahim, ka sa haske a harshe na wanda har a naɗe garin Wudil in nayi magana akan annabi ba a isa a ƙara wata akai ba.
Na'am.
To ka ji dalilin da ya sa na shiga halwa sai da na shekara ɗaya. Wannan baharin na daɗin da kake ji, Angon Sauda, baiti 136 ce.
Na'am.
Sai da na yi wa annabi baiti 136 shekara ɗaya na ina yi.
Na'am.
Ran da na fito da ita sai na mafarki da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu.
Na'am.
Ya zo ya ce, Umaru, na zo jin wannan waƙa taka. Sai ce, Shehu, ka zo jin waƙa ta? Sai na tashi na ce, ai ka ganta. Daman da ita nake kwana a ƙarƙashin gadona. Sai na ɗauko. A ru'iya ne muna tare da Shehu Ibrahim. Sai nake karanta masa, na zo kan wani baiti da nake cewa, ya Rasulullahi, kai ne masanin Allah tun Allah ba shi da suna Allahu.
Na'am.
Sai ya ce, kai kai kai, maganan nan ta yi girma, zo mu koma can, nan gurin ya yi sauro.
Na'am.
Wallahi yana cewa zo mu koma can, sai na farka, sai na ji ɗakin duka sauro.
Na'am.
Sai na ce, to wannan bacci nake ko kuma ido biyu ne?
Ko da gaske ne.
Eh.
Na'am.
Na tashi ina yanzu Shehu Ibrahim ya zo gurina. To daga nan na kammala waƙar, sai kuma ya sake zuwa.
Na'am.
Sai ce, ai na zo in ji ƙarashin waƙar nan ne. Da haramin shi ya ɗaura harami na aikin haji, ice zan tafi gurin sai da sadati ne.
Na'am.
Ka bani kasidar, in na je zan kai masa in ce da gurin ka ne.
Na'am.
Na ce to Shehu, na ɗauko na ya nannaɗe, har yanzu ina ganin yadda Shehu ya haɗa ta da kwagirinsa ya riƙe. Ya ce to sai mun haɗu fada. Na ce Shehu, a dawo lafiya, ka ce ina gaida annabi.
Na'am.
To kaji, to ana haka, to sai kuma to Sharu sai iji wannan waƙar.
Na'am.
Sai ce a je a nemo min wannan mawaƙin duk inda ike, manzon Allah yake nema.
Na'am.
To shine muka je muka haɗu da Sharif, ina jin kusan shekara ta 2003, 2003 kenan.
3A.
Eh, to shine, to daga nan kuma to sai kuma icafe ni akan ma'arifa da ilimin annabin da waye. Shine muke tare har yanzu.
Na'am.
Eh.
To ai dama ai Lafiya gidan Sharif Sani Jambulo ne. To barkai ma dole na ma wannan tambayar, me ya kawo ka garin Lafiya?
Eh, abin da ya kawo ni garin Lafiya, wato na yi kewaye mai yawon gaske ne ni da kyan gaske.
Na'am.
Amma Lafiya Allah ya sani, manzon Allah ya sani. Ba abin, ba wani abu suka dan ni in ma zaka tambaya zaka ji an ce ni sha'iri ne wanda kwata-kwata ma ni abin duniya bai dame ni ba. Ba ka da abin da zaka burge ni. Ba ka da abin da zaka burge ni in ba annabi ba. To abin da ya burge ni da Lafiya, wallahi Allah ya sani, bayan Kano babu mutanen da na gaskata soyayyarsu da annabi irin mutanen Lafiya.
Na'am.
Saboda su ne duk abin da ka faɗa na manzon Allah za su haɗe shi. Eh, ni ban ga wani mutumi maƙiyin annabi a Lafiya ba.
Na'am.
Eh.
To sau da yawa za ka ga cewa ana samun matasa masu tasowa da ke da sha'awar yin yabo da bege ga manzon Allah. Menene shawararka gare su?
Eh, shawara ta gare su, duk wani mawaƙi na annabi, kar i yaban manzon Allah dan burge wani mutum. Kar i yaban manzon Allah dan i nemi suna, ma'ana neman ɗaukaka. Kar i yaban manzon Allah dan ya jingina dukkan wata buƙatarsa a cikin abin, ma'ana dan abin hannun mutane. I tsaya tsantsa kawai i yabi annabi. Saboda haka duk abin da ake nema zai samu. Mutum dai in ya baka gobe zai ma gori. Shi ko annabi bai taɓa bayarwa da gori. To ka nemi yarda annabi kawai ya karɓi abin da kake gaya masa. Eh.
Masu mu muna cikin shirinmu ne na Bakon Nasara daga tashar Rediyo Najeriya na Precious FM da ke birnin Lafiya, inda muke tattaunawa yau tare da bakon namu Umar Abdulaziz Baba, wanda aka fi sani da Fadar Bege, wanda kuma ga duka alamu lokacin da aka ɗiba muna ya fara ɗaga mana hannu.
Amma ba za mu yi ban kwana da kai ba, Malam Umar Abdulaziz, sai mun saurari baituka daga bakinka na yabon manzo. Don aka ce a san mutum a san cinikinsa, yawa.
Eh to, kafin in yi baitukan, akwai tambaya da kai ka manta baka mun ba.
Na'am.
Da na so sai naga kamar zaka tambaye ni, baka tambaye ni ba. A'a, shi Sharif Sani shi kuma dan wacce ɗariƙan ne?
Na'am.
Ai baka tambaye ni wannan ba.
To ban tambaye ka ba.
To Sharif Sani, kamar yadda wasu suke magana, ba a san ɗariƙarsa ba, Batijjani ne.
Na'am.
Tsantsa.
Na'am.
Kuma shehunsa shine Maulana Shehu Abul Fatai radiyallahu ta'ala anhu.
Na'am.
A gurinsa yi komai.
Na'am.
Sannan kuma shehunsa na ilmul hadis, ma'ana ilimin shari'a, shine Sheikh Ibrahim Sale.
Na'am.
Sannan yayi karatu a gurin Shehu Atiku kuma na fiqihu. To kaji.
Amma duk ƙarin haske kenan akan To mu je ga baituka batun.
Eh, ƙarin haske. Wace za a yi ma?
Duk wanda za ka yi ɗaukowa.
To wace dai za a yi ma, faɗi.
To ɗauko mana Fadar Begen.
To. Ɗa ba shi mun dangi sannu Rasul barka dai. Jara gamar maza abudu je ka abin ka kai ne dai. Ki gudu tarnaƙin makiya aikawa da sa'a dai. Mai yaƙi akan taguwa sai Mahamudu sallalla.
Sama da Umar Abdulaziz Baba Fadar Bege kenan ɗauke da ɗaya daga cikin baitukansa daga waƙar nan ta Fadar Bege, wanda kuma ga duka alamu lokacin da aka ɗiban mana cikin shirin ya riga ya fara ɗaga mana hannu, don haka anan za mu dasa aya mai ban kwana. Kafin mai ban kwana za mu saurari ɗaya daga cikin waƙoƙin nasa kafin mu rufe wannan shirin. Ta madalla masu mu, a nan za mu dasa aya mai ban kwana da ku, sai kuma sati mai zuwa idan Allah ya kai mu za a je mu ɗauke da wani sabon shirin da kuma wani sabon bege, wato sabon bako. Godiya ta musamman gare ka Umar Abdulaziz Baba Fadar Bege da ka samu lokaci ka bamu a cikin wannan shirin. Da fatan nan gaba in mun gayyace ka za ka amsa wannan goron gaita ta mu.
Eh, ƙwarai kuwa za a amsa alfarmar shugaba. Na muku sallama mutanen lafiya, yaran ku da mazan ku da matan ku da shehunan mu da sarakunan mu. Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah. Allah ya bar mu cikin wannan alaƙa ta san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Tuma da lama sauran mu, sai Allah ya kai mu sati mai zuwa za a je mu ɗauke da wani sabon shirin. A madadin abokan aiki, Muhammad Nasir Aminu ta gina ke cewa sai wani jikon.
Labbaika Rasulallah, labbaika Rasulallah. Sarki na gwanin kyauta, Allah kai nake roƙo. Dan girman Rasulallah, wanka na zo da ɗan ƙoƙo. Amsa mun buƙata ta, in samu in kai sako. Mai san Rasulallah, yayi ta kiran Rasulallah. Labbaika Rasulallah. Tare isa ka ƙara masani uban gaske, mai matsayin da baya faɗo, limami na yan aike, al'arabiyu almahadi, in aka ce ka ce take, tauraron halitta ne, babu irinsa sallallah. Labbaika Rasulallah. Amma sai in ce ƙara yu adadin kuwa.
An saurari.